Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ta wani ma'aikacin nas ne a ƙasar Indonesia. Su da yake suna da yawa, to in za ka zo haji sai ka fara ajiyar gata, yaka shekara 10 kana ajiyar gata ko shekara 5. To shi ya gama tarinsa. Akwai wata mata da yake aiki a asibitin da yake, to tana karɓan magani tana biya. Sai ran nan sai ya ganta kawai ta tattaro 'ya'yanta tana kuka za ta bar asibitin. Sai ya tare ta hanya ce lafiya, shi kuma gashi an masa test cewa zai je haji wannan shekarar, kuɗinsa sun cika kuma ya ci jaraba, yana murna kuma sai game da wani mara lafiya. Me yasa? Ta ce wallahi kuɗinmu ne, bil ɗinmu ne ya ƙare, kuma gashi ba mu warke ba, kuma gashi za a sallame mu. Tana kuka tana inna lillahi raji'una. Sai ce to yanzu ko in haƙura da zuwa aikin hajjin nan ne kawai in tura kuɗin nan cikin bil ɗin matan nan. Kun ji fa imani. Za ki iya yin wannan? Za ka iya yin wannan? Bari ku ji abin da ya faru na ban mamaki. Ai ba nan kissa ta ƙare ba. Sai ya shiru, matan nan tana ta kuka har ta kusa zuwa bakin gate, sai bata hannu ce tsaya, kawai ya yanke shawara tsaya, sai ce dawo, sai ce mu je. Ina bil ɗinsa? Aka nuna kuɗinsu ya ƙare. Sai ce ya ce shi zai ba da kuɗi. Kuɗi da kuɗi mai za ka ba gana ka ce kuɗin ta zai tafi haji ya fasa, zai yi waya yanzu a ba wani a da masa da kuɗinsa a sa a bil ɗin wannan mata, sa a kawo ɗin. Kenan kai ka yanke shawara kuwa, ka yi shawara da mutane, ce shi kawai dai yana ga kawai ya yanke haka, kuɗinsa ne ba wani abu. Shikenan ya waya aka ce to dama mutane suna kan layi suna ta jira, tunda ka ce kai baka so za a ba wani, kuma fa ka tuna sai wajen shekaru kuma wani lokaci. Ci ba komai. Yana nan ba a fi sati ba, akwai wani dattijo mai arziki ba shi da lafiya, yana zuwa wannan asibiti. Shi kuma dattijo mai arziki irin masu rigiman nan, sai ya ce shi bai da lafiya kuma sai ya je haji a haka. Sai yake cewa ‘ya'yansa shi fa zai je haji. Suka ce baba ga ka ba ka da lafiya ga shekaru. Ya ce to sai me, ba sai ku san yadda za ku yi da ni ba, ko goya ni ne wani ku tafi ku dinga goya ni. Suka ce ba za mu iya ba, sai ana kula da lafiya. Kai ce to ku je ku nemo jami'in lafiya, tunda su masu kuɗi ba sa shiga wancan layin, kawai komai tsada private za su je su biya su je su tafi. Sai suka zo asibiti suka ce da Allah suna son a ba su jami'in lafiya zai raka mahaifinsu zuwa aikin haji. To dama ana ta maganarsa, ana ta maganarsa, sai kawai kowa ya ce ai kawai wannan Ustaz din. Suka zo da shi wajen mahaifinsa ya ce za a biya maka haji, za ka raka na aikin haji, ba ma haji na hukuma ba, haji na VIP. Don ka kula da ni, sannan kuma zan biya ka kuɗin aikin da za ka yi min a can na kula da ni. Riba nawa? Zai haji kuma za a biya shi kuɗin aikinsa na wannan Esther call ake kiransa ko me? Esther call. Za a biya shi Esther call. Sai kawai sai suna fagana kawai a gaban tsawon nan, kawai sai aka yi haka, kawai sai kuka. Sai suke lafiya, yaran suka tambaya da ci lafiya ko ba za ka bane? Ya ce a, ya ce wato Allah ne ya nuna min shi Allah ne. Allah ne ya nuna min shi Allah ne. Kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru. Ashe Allah ya kira ni wannan shekarar. Sai ya sa ma wannan dattijan cewa shi kuma sai ya je haji. Kuma ku kuka ce lalle sai da jami'in lafiya. Kuma aka ce ni ne jami'in lafiya da zan raka shi. Kuma gashi zan yi hajjin tare da na ba da kuɗin tawa kujerar hajjin ga wata mara lafiya. Sannan kuma gashi za a bani estacol. Da tsohon na ya ji haka sai ce wancan kuɗin ma za a da maka da su, ni zan ɗauki nauyinta.
Sadaukarwa da yin aiki don Allah. Irin wannan abin biyu na ji, kuma wannan a jarida na karanta, wata jarida da ake buga ana rarraba ta a harami ta Larabci, a nan suka rubuta wannan kisa, a nan na karanta. Shi kuma na biyun, shi wanda abin ya faru a kansa ne da ya ji na yi wani program a rediyo bugo yake can, mala wallahi misalin da ka bayar sai na ji kamar da ni kake, sai dai bambancin kawai labarin. Wani ne yake da ɗan uwa sai ya ce masa, to kaga baka da gida, in biya maka haji.